Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine abin da kowa hankalinsa yake kai, duba da cewar kungiyoyi suna ci gaba da yunkuri don ganin sun cefano sabbin 'yan wasa da za su zo su inganta musu tawaga a daidai wannan gabar. Kuma shine abin da za mu duba na tsanaki akai a daidai wannan lokaci. Yayin da muke ɗauke da manyan labarai guda uku a kasuwar ta musanyar 'yan wasa wanda suka mamaye duniya a daidai wannan lokaci. Yayin da muna ɗauke da labarai dangane da Lionel Messi, yayin da alama dai a halin yanzu an samu tabbaci dangane da makomarsa, yayin da muke ɗauke da bayani dangane da makomar Jude Bellingham, ɗan wasa wanda shi ma dai da alama a halin yanzu kam abubuwa sun zo karkarewa tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Kazalika muna ɗauke da bayani dangane da tayin da wato Sheikh Jassim, fitaccen mai kuɗi wanda yake yankin ƙasar Saudi Arabia, yayi danganin ya wato mallaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai guda gabaki ɗaya don ganin mun kama ka cikakken bayani dangane da abin da yake faruwa tsakanin Manchester United da Sheikh Jassim, iyalan Glazer, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Miami da Barcelona, da kuma yankin ƙasar Saudi Arabia ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal da ke neman ɗaukar Lionel Messi, yayin da muna ɗauke da bayani dangane da Jude Bellingham, wanda shi ma dai da alama a halin yanzu lokaci kawai ake jira kafin a samu tabbacin danganawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, a halin yanzu mu tsunduma cikin tattaunawar gadan-gadan kuma gabaki ɗaya. Mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Bayanai dai daga ƙungiyar ta Napoli sun tabbatar da cewar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Napoli Victor Osimhen an rage kuɗaɗe da ke cikin wato kontraginsa na fansa wanda jerin kungiyoyi za su biya don ganin sun ɗauke shi. Victor Osimhen dai na ƙungiyar ta Napoli an bayyana cewar a baya kuɗin da ke cikin kontraginsa euro miliyan 150 ne, yayin da a halin yanzu ku an mayar da shi euro miliyan 120, wato kimanin fan miliyan 103 kenan ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar ɗan wasa Victor Osimhen ɗin daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Tabbas dai Victor Osimhen yana kasuwa ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake, amma fa matsalar shine biyan waɗannan kuɗaɗe, inda an bayyana cewar Manchester United ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi da ke buƙatar ɗan wasa Victor Osimhen ɗin na ƙungiyar ta Napoli. Amma bayani shine, shin Manchester United tana da kuɗin ko a'a? Dan kaga a nan ne matsalan yake. Duk da cewar muna ganin yanayin yadda ƙungiyar take ci gaba da yunkuri dan ganin ta kasa sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, amma biyan euro miliyan 120, kimanin fan miliyan 103 akan ɗan wasa guda, gaskiya ina ganin ƙungiyar ta Manchester United za ta kawo koma baya ga cikin kasafin kuɗi da take buƙata. Kuma a halin yanzu United din tana bukatan 'yan wasa daga sassa daban-daban, kuma da alama tana kan layi dangane da tsare-tsare da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta sanya na financial fair play, wato mutanen da ke bibiyan yanayin albashi da ƙungiyoyi suke biya da kuma kuɗaɗen da suke kashewa, wanda akwai layin da ba kai saka tsallaka ba dangane da wannan al'amari. Shi yasa ƙungiyar ta Manchester United a komai za ta yi ta yi lissafi. Amma za mu jira mu gani shin wata ƙungiya ne za ta ɗauki Victor Osimhen, wanda mun gan alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda PSG an bayyana cewa idan har ɗan wasa Kylian Mbappe ce da ya fice daga ƙungiyar, dan wasa wato Victor Osimhen shine wanda suke sa ran zai mai gurbin Kylian Mbappe a ƙungiyar ta PSG kamar yadda bayanin yake. Amma dai halin yanzu babu wani bayani daga majiya mai tushe da ke tabbatar da cewar ga ƙungiya guda ɗaya tilo wanda take zawarcin wannan dan wasa face Manchester United ita kadai, kamar yadda jaridar Gazzetta dello Sport na wato ƙasar Italiya ta rawaito a yammacin Laraban nan. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Victor Osimhen din da Manchester United. Kazalika kafin mu bar ƙungiyar ta Napoli ma dai akwai bayanai da ke fitowa dangane da makomar Kim Min Jae, kamar yadda ka ji a tattaunawa da muka yi a ranar wato Talatin da ta gabata. Mun yi magana dangane da makomar Kim Min Jae, kuma ana ƙara samun haske ne dangane da bayanin da muka bayar a ranar na cewar United tana buƙatar wannan ɗan wasa, ta bibi al'amuransa gabaki ɗaya, kuma ɗan wasan yana da yarjejeniya da ke cikin kontraginsa. Ƙungiyoyi za su iya zuwa su ɗauke shi akan kuɗi euro miliyan 45, wato daga ranar 1 ga watan Yuli zuwa ranar 15 ga watan Yuli. Wannan ne suke da dama na ganin sun ɗauki ɗan wasan akan wannan kuɗi, kuma da zaran 15 ga watan Yuli ya wuce, ɗan wasan sai abin da Napoli ta ce dangane da makomarsa. Za mu jira mu gani. An bayyana cewar Newcastle United da Manchester United ɗin su ne ƙungiyoyi biyu da ke sanya ido kan wannan ɗan wasa, suke zawarcinsa kuma suke ci gaba da bibiyar lamarinsa a yunkurin da yake na ganin watakila shi ɗin ma bar ƙungiyar ta Napoli bayan rawar da ya taka na tallafa a ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya karo na farko cikin shekaru 33, kamar yadda Victor Osimhen shi ma ya bada tallafinsa na zira ƙwallo 26 a gaban raga a ƙungiyar ta Napoli a kakar ta gabata a wato gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance Dangane da ƙungiyar ta Napoli, wanda da alama fitattun 'yan wasan ta suna nan a kasuwa a halin yanzu, kuma dai da alama De Laurentiis yana da dabara na ganin cewar ya ce fanar da waɗannan 'yan wasa a lokacin da suke ganganiyar su don ganin ƙungiyar ta ci riba a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta Napoli da kuma bayanai da ke fitowa daga kasuwar ta musanyar 'yan wasa kan makoman waɗannan 'yan wasa guda biyu, Victor Osimhen da kuma ɗan wasa Kim Min-jae. Mu tsallake wannan bayani, kazalika mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Bayanai da ke fitowa daga birnin London sun tabbatar da cewar N'Golo Kante fa a halin yanzu lokaci kawai ake jira kafin a samu tabbacin cewa shi ma ya bi sahun Karim Benzema da Cristiano Ronaldo na ganin ya samu ƙungiya a yankin ƙasar Saudi Arabia. Dan wasa dai N'Golo Kante tuni ya tabbata cewa ya sanya hannu akan kontragi, kuma an kulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata kan wato sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad. Dan wasa N'Golo Kante shine dan wasa na biyu da Al Ittihad ta ɗauka a wannan kasuwa bayan Karim Benzema na Real Madrid ya dangana ƙungiyar. Gashi da yanzu da alama N'Golo Kante shi ma zai fi sahunsa dan ganin shi ma ya zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Ittihad din, kamar yadda bayanai suka tabbatar. N'Golo Kante shi ma dai ya dangana wannan ƙasa kuma zai karɓi maƙudan kuɗaɗe, kamar yadda bayanai suka tabbatar a wato da suke fitowa dangane da ɗan wasan da kuma ƙungiyoyin da suke ci gaba da yunkuri a yankin ƙasar Saudi Arabia da ganin sun kawo fitattun 'yan wasa daga nahiyar Turai. To kafin mu je yankin ƙasar Saudi Arabia ko mu raba kafa da ƙasar Saudi Arabia, duba da cewa rahotanni na ci gaba da magana dangane da makomar Lionel Messi da kuma wannan ƙasa a halin yanzu, mu faro daga Manchester United tunda muna nahiyar Turai ne kuma a ƙasar Ingila. Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ya yi tayi karo na biyar na ganin ya mallaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Abin mamaki, tayi na biyar wannan mutum ya dan ganin cewar ya samu ya mallaki ƙungiyar. Bayanan da sun tabbatar da cewar wannan bawan Allah ya yi tayin makudan kuɗaɗe fam biliyan 5 don ganin ya mallaki ƙungiyar ta Manchester United, da kuma ya bada tabbacin cewar akwai fam biliyan 1 da ya ajiye a gefe na ganin ya inganta ƙungiyar ta Manchester United, kama daga filin wasan ta na Old Trafford an gyara shi, da kuma wato filin atisayen ƙungiyar Carrington an sake sabunta shi, da kuma yanayi da zai bi na ganin an kawo 'yan wasa wato wanda za su zo su tallafa mai horaswa Erik ten Hag ya samu abin da yake so a ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanan da suka fito daga majiya mai tushe suka tabbatar. An bayyana cewar wannan shine tayi na ƙarshe da Sheikh Jassim zai yi na ganin cewar ya mallaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda bayanan suka tabbatar, duba da cewar ya gaji da wannan kwan gaba kwan baya da ake ta yi dangane da sayan ƙungiyar ta Manchester United. Sheikh Jassim an bayyana cewar ya riga ya gaji gabaki ɗaya dangane da wannan abubuwa da suke faruwa, duba da cewar an shafe watanni 7 ana ta kai kawo dangane da ƙungiyar. Idan baka manta ba, a watan Nuwambar 2022 ne mamallaka ƙungiyar iyalin Glazer suka tabbatar da aniyansu na ganin cewar sun ce fanar da ƙungiyar, amma har yanzu babu wani ci gaba da aka samu. Sir Jim Ratcliffe, wanda shine aka bayyana cewar iyalin Glazer suka bar ƙofa a buɗe na ganin sun ce fanar masa da ƙungiyar, wanda yake tayin wato zai mallaki ƙungiyar kashi 80 kuma zai ba da kashi 20 wa iyalin Glazer. A halin yanzu shi din ma babu wani bayani da ya fito a hukumance, kuma babu wani tabbaci da aka samu na cewar zai mallaki ƙungiyar ta Manchester United. A daidai wannan lokaci sai dai mu ce kawai za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Sheikh Jassim ɗin da kuma Sir Jim Ratcliffe ɗin karan kansa, wanda Sir Jim Ratcliffe kamar yadda kaji kashi 80 yake so ya mallaka na ƙungiyar inshu, inda shi kuwa Sheikh Jassim yana buƙatar kashi 100 ne na mallakin ƙungiyar ta Manchester United, wanda a shirye ke kamar yadda kaji zai biya basussuka na da ke kan ƙungiyar, zai gyara filin wasa na Old Trafford, zai inganta filin wasa na Carrington, yayin da shi ko a daidai wannan lokaci wato Sir Jim Ratcliffe ɗin duk dai bai bayyana aniyarsa na ganin yayi waɗannan abubuwa ga baki ɗaya ba. Ko shakka babu, magoya ba Manchester United Sheikh Jassim suke so ya mallaki ƙungiyar, duba da cewa suna son bin sahun Newcastle United, Manchester City da kuma PSG na ganin sun samu mutane daga yankin ƙasar Saudi Arabia, Larabawa masu kuɗi aljihunsu, wanda za su zuba kuɗi a cikin ƙungiyar su inganta abubuwa kuma su cefano 'yan wasa masu nagarta wanda mai horaswa yake buƙata don ganin ƙungiyarsa ta kai ga gaci. Amma dai bisa ga dukkan alamu Sir Jim Ratcliffe ɗin wataƙila, kamar yadda wasu rahotanni suka nuna, na iya samun tabbacin cewar shine zai cefani ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewar wannan tayi da Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ya saka akan teburi zuwa ranar Juma'a ne. Idan har iyalin Glazer ba su amince da wannan tayi ba, to shikenan kurun kus an tashi a wasan, zai tattare nasa ya nasa shi ya koma yankinsa ya ci gaba da yin abin da yake so. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da yunkuri da ake na ganin an ce fanar da ƙungiyar ta Manchester United zuwa ga hannun ɗaya daga cikin Sir Jim Ratcliffe ko kuma wato Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani a daidai wannan lokaci. To mu tsallake wannan bayani dangane da makomar Manchester United ɗin karan kanta kuma dangana birnin Madrid. Yayin da bayanai da ke fitowa daga birnin Madrid daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Real Madrid ta kulle yarjejeniya a hukumance ganin ta ɗauki ɗan wasa Jude Bellingham daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund akan kuɗi euro miliyan 100. An bayyana cewa da kuɗaɗen farko da Real Madrid za ta bayar euro miliyan 85, kafin kuma ta zo ta ƙara euro miliyan 26 don ganin ta tabbatar da cewar wannan dan wasa ya mallake ta, kamar yadda wanda wasu bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid za ta biya euro miliyan 100 da wato 15 don ganin ta ɗauki wannan dan wasa haɗa da kuɗaɗen ƙari ga baki ɗaya. Real Madrid a halin yanzu ana sa ran cewar wato wannan dan wasa zai rantaba wani kan kontragin shekaru 6 zuwa shekara ta 2029, inda Real Madrid ɗin ta shirya gwada lafiyan wannan dan wasa a wannan mako da muke ciki. Kuma dan wasan zai samu albashi daga euro miliyan 10 zuwa euro miliyan 12 a cikin kuɗaɗen albashi. An bayyana cewar dai dukkan takaddun yarjejeniya na wannan dan wasa Borussia Dortmund ta sanya hannu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sanya hannu, an kulle yarjejeniya a hukumance na cewar Jude Bellingham mallakin Real Madrid ne a halin yanzu. Abin da ya rage kawai shine dan wasan yayi wannan gwajin lafiya kuma ya sanya hannu akan kontraginsa kafin ya zama a hukumance shi mallakin ƙungiyar ta Real Madrid ne. Real Madrid ba ta zo da wasa ba. Bayan Fran Garcia, yanzu ga Jude Bellingham yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da wato za su bi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a yunkurin da take na ganin ta inganta tawaga a wannan kasuwa. Bellingham ko shakka babu dan wasa ne mai nagarta wanda in ka dubi tawagar Real Madrid zai tallafa musu, musamman idan kai la'akari da cewar a tsakiyar fili akwai Tchouameni, ga dan wasa Camavinga, ga Dani Ceballos, ga Toni Kroos, ga Luka Modric, wanda 'yan wasa ne duka za su tallafa Real Madrid din. Kuma idan ka kara da shi zaka ga tallafin ya kai matuƙar inda ake buƙata gaskiya. Real Madrid tana yunkuri na ganin cewa ta inganta abubuwa, amma fa dole ne ta mayar da hankali kan wato yanayin 'yan wasan gaba da take da shi a daidai wannan lokaci. Dan wasa Vinicius Junior ne kawai da kuma Rodrigo jerin 'yan wasa biyu da Real Madrid take da shi bayan sallaman Mariano Diaz, Eden Hazard da kuma dan wasa Karim Benzema wanda ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga shirin da Florentino Perez yake da shi na ganin ya ci gaba da inganta al'amura a ƙungiyar ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa. Bellingham dai ya zama mallakin Real Madrid a halin yanzu. Kazalika kuwa idan muka tsallake Real Madrid din, duba da cewar bayanin da ke fitowa kenan a halin yanzu dangane da ƙungiyar, duk da cewar tana ci gaba da zauricin dan wasa Kai Havertz. Mu dubi makomar Lionel Messi. Ya tabbata cewar dai a halin yanzu Lionel Messi ya yanke hukuncin danganawa wato ƙasar Amurka ganin ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami a kakan wasa mai zuwa. Tuni dai ƙungiyar ta Inter Miami ta tabbatar da cewa wannan dan wasa ya zama mallakinta, kuma dan wasa Lionel Messi shi ma ya fito karar a fili ya furucin cewa a halin yanzu shi mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ne, bayan dan wasan ya ki amincewa da tayin Barcelona da kuma Al Hilal, inda ya zira kwallaye 32 cikin wasanni 75 da ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Barcelona a nata ɓangaren, kamar yadda Messi ya faɗa, babu yadda za a ɗauki makomansa ya danka wani a hannunsa kamar abin da ya faru a shekarun baya, kuma ya bayyana cewar baya so Barcelona da cefanar da 'yan wasa saboda shi. Shi yasa kawai ya yanke hukuncin ba sai ya tilasta musu sun yi wani abu dan ganin sun dawo da shi ba, kawai kowa ya haƙura ya dangana ƙasar Amurka ya ci gaba da taka leda. Ya bayyana cewar idan da don kuɗi yake murza leda da ya dangana ƙasar Saudi Arabia, amma ba kuɗin ba ne a gabansa. Shi damuwarsa kawai ya ci gaba da taka leda a wajen da hankalinsa yake kwance, kisa yanke hukuncin danganawa yankin wato ƙasar Amurka. An bayyana cewar Messi yana da gida a yankin ƙasar Amurka, shi yasa hankalinsa a kwance dangana ƙungiyar da David Beckham ya mallaka a daidai wannan lokaci, da Inter Miami mallakin David Beckham ne, tsohon dan wasan Real Madrid da Manchester United a daidai wannan gabar. Ya riga ya tabbata cewar a halin yanzu Messi ya zama dan wasan wannan ƙungiya, ƙungiyar da take kasan teburi a league din da take fafata a yankin ƙasar Amurka a daidai wannan gabar. Ƙungiyar da tuni makonni 2 da suka gabata ta sallame mai horas da ita Phil Neville a daidai wannan lokaci. A iya cewar jan aiki a gaban Lionel Messi, jan aiki a gaban David Beckham na ganin cewar sun tabbatar da wannan dan wasa bai fuskanci wata gwagwarmaya na musamman a wato fafata wasa da zai yi wa ƙungiyar ta Inter Miami ba. Duba da cewar dai dan wasan tuni ya zama mallakin ƙungiyar ta Inter Miami kuma tana gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Bayanin da za mu jira mu gani kawai shine irin rawar da Messi zai taka wannan ƙungiya a yunkurin da zai yi na ganin sun ceto ta daga irin gwagwarmaya da take fuskanta. Ko shakka babu wannan babban kamu ne ga yankin ƙasar Amurka idan ana maganar murzalida. Dan fitaccen dan wasa da za a iya cewa ya dangana wannan kasa ya fafata wannan gasa, ka iya kawo David Beckham ko kuma Pele, amma wannan dan wasa Babban kamu ne, musamman idan kai la'akari da irin rawar da ya taka a nahiyar Turai wa Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Yanzu kan ayyace cewar kurin kus bayani da ya riga da ya ƙare, Messi ya riga zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Miami, ƙungiyar da David Beckham a daidai wannan lokaci ya mallaka. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance, wani mai horoswa za su kawo, bayan nan kuma mu jira mu ga shin yaya abubuwan zai kasance, Messi zai ceto ta daga irin gwagwarmaya da take fuskanta ko kuwa za dai mu jira mu gani. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.